Lokacin da muke cikin suratul Tauba mun yi bayani dangane da matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko muka yi bayani dangane da Ahlul Bait, muka faɗi yadda Ahlul Bait suke da yadda sahabbai suke, falalan kowanne daga cikin su. To akwai waɗansu da suka yi ta rubuto wasiƙa, sun rubuto da Hausa, sun rubuto da Turanci, sun rubuto da Larabci, suna son dai dole sai na ansa musu. Abin da ya daure musu kai, akwai aya ta mubahala da ke cikin suratul Ali Imran, suratul Ali Imran, da Ubangiji madaukakin sarki ce da Annabi: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ayar da aka ce idan wato yan mishan da Annabi isar musu da gaskiya suka kiyarda, in suna ganin cewa ba gaskiya bace ba, su zo a yi mubahala, a yi taron Allah ne tsakaninsu da Annabi, su kirawo iyalan gidansu, Annabi kirawo iyalan gidansa, ya zo da kanshi, su ma su zo da kansu, su saukar da la'antan Allah akan makareci. To sai riwaya ta tabbata cewa Annabi ya kamo Al-Hasan wal Husaini, ya zo yana cewa ga iyalan gidana ku zo mu yi mubahala. To sai su wato yan mishan suka kiyarda, daga ƙarshe suka yadda za su ba Annabi jizya. To abin da wannan yake so ya ce, kamar waɗannan guda biyu Hassan da Hussein da Annabi ya kamo su, ya nuna su kaɗai ne iyalin gidansa. Dan me ni na shigar da matan Annabi cikin Ahlul Bait? Maganar sa ta farko kenan. Hadisin sa na biyu, hadisul kisa, hadisin da ya shahara ana kiransa hadisul kisa, wanda Annabi ya kirawo Hassan da Husaini da mahaifiyarsa Fatima, ya lulluɓe su da mayafi, ya ce waɗannan su ne ahalu baiti, iyalan gidana. To sai yake so ya ce waɗannan riwaya guda biyu na nuna mana cewa Hassan da Husaini da Fatima su ne kaɗai wato Ahlul Baiti. Matan Annabi Aisha, Zainab da sauran matan Annabi duk ba za a sa su cikin Ahlul Baiti ba. Haka yake so ya ce. Kuma wannan shine aqidar Shi'a, cewa matan Annabi ba sa cikin Ahlul Baiti. To abin da muka cewa yan Shi'a lokacin da muka yi makon sahabbai akan wannan matsala, sai muka ce in muka ɗauki wannan hadisan naku guda biyu, har wanda kuka yadda Ahlul Bait ne, duk za mu kore su daga cikin Ahlul Bait. Kun yadda Ali bin Abi Talib yana cikin Ahlul Bait, kuma baya cikin waɗanda Annabi ya kamo hannunsu lokacin da waccan aya ta Ali Imran ta sauka. Kun yadda Ali bin Abi Talib yana cikin Ahlul Bait, baya cikin waɗanda Annabi kuma ya lulluɓe su da bargo. Guda uku kawai ya lulluɓe da bargo, da Fatima da Hassan da Husaini. Kuma ina sauran ahlul baitin da kuka lissafo shugabanni 12, su Musa al-Kazim, su wane ne, har zuwa ga Mahadi wanda ma ba a haife shi ba, ku ne kuka kirkiro shi kuka ce an haife shi. Amma duk kun ce suna cikin Ahlul Baiti, ko ba sa cikin ma wanda suka yi zamani da Annabi, ballantana ka ce an lulluɓe su da bargon. A nan dole ka samu kanka cikin matsala guda biyu, cikin ɗaya daga cikin ababe guda biyu. Ko ka yadda cewa ba waɗanda kawai aka lulluɓe da bargo ba ne suka zanto Ahlul Baiti, wannan wani ɓangare ne na Ahlul Baiti, akwai sauran. Wanda wannan shi zai sa ka samu shigar da sauran da kake son ka shigar in tarihi ya tabbata suna cikin Ahlul Baiti. Ko ka ce wanda aka lulluɓe da bargo ne kadai Ahlul Baiti, yanzu kai da kanka ka yadda Aliyu kenan baya cikin Ahlul Baiti. Ka kori Ja'far daga cikin Ahlul Baiti, Ja'far Sadiq, ka kori Musa Kazim daga cikin Ahlul Baiti, ka kori duk cikin shugabanni 12 Isna a shari'a da shi a cikin ita imani da su, duk ka kore su ba ta. In ban da waɗannan dai da aka lallabe da bargo, to sai ka samu kanka cikin matsala ke. Dole ka yarda akwai waɗansu ban da su. Duk wanda zaka karo, ni ma sai in ce maka to ko matan Annabi suna ciki. Kai ka karo wanda zaka karo mu gani, mu ga me kake da shi na dalili a shari'ance wanda ya nuna na ciki. Ni in karo wanda zan karo a gani da ni kuma in kawo dalili na shari'a, ya aka yi na karo wanda na karo. Kuma in banda wato shi yasa Ibn Taymiyyah ke cewa duk a cikin ƙungiyoyin musulunci da aka taɓa yi babu waɗanda suka tara wauta da jahilci irin yan Shi'a. Su za su kawo nassi, nassin kuma hujja ne a kansu, ba hujjar su bace ba. Domin yanzu wannan ayar da ya kawo a ciki an nuna kenan matan Annabi Ahlul Bait. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum. To sai me?
Wa nisa'ana. To sai a yaya kenan? Wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi al-kadhib. Yanzu ka kare ta Allah, Allah ya ce su matan annabi suna cikin Ahlul Bait, kai ka ce ba su. Shine matsalar da dan shi'a zai samu kansa. To don saboda haka wannan shine ansar da zan iya bayarwa ga masu wannan tunanin. In sun ƙara rubutuwa to kuma sai a ƙara bayar da wata kenan. Amma na tabbatar duk mutumin da Allah ya arzuta da basira wannan ta gamshe shi a matsayin hujja. Fa qul ta'ala nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Aya safiya. To dole ka yadda ashe wanda aka lallabe wani ɓangare ne na Ahlul Bait ba su ne duka Ahlul Bait ba. Yanzu da Allah yake cewa annabi yake fara cikin hadisi ya ce Allah na da sunaye 100 ba ɗaya, 99, mi'atun illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Wannan su kaɗai ne sunayen Allah? 100 ba ɗaya ba su kaɗai ne sunayen Allah ba. Amma ka iya kafa hujja da wancan ka ce yanzu sunayen Allah 100 ba ɗaya ne ba sa karuwa akan haka. Sai mu zo mu kawo maka hadisin da annabi ke cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak. To ya zaka yi? Yace ya Allah ina roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne, kai ka raɗa ma kanka suna da shi, ka saukar da shi cikin littafinka, ko ka sanar da shi wani bawa cikin bayinka, ko kake banta da saninsa cikin ilimin gaibinka. To 99 ɗin nan suna cikin waɗanda Allah yake banta da su, wanda ke banta da su bai sanar da mu ba. To yanzu yadda baka iya kafa hujja da wannan hadisin ka ce sunayen Allah 99 ne kadai, a'a lalle a cikin sunayensa akwai adadi 99 wanda yake yi su zai shiga aljanna ko da bai kara a kai ba. To haka a can gurin lalle waɗannan guda uku suna cikin Ahlul Baiti, amma kuma ka nemi dalilan shari'a zaka samu saura. Wannan shine ansa da ne dangane da wancan matsala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah, mai tambaya ta farko yake cewa shin kowane najasa yana nan kaman jini ne wanda in ya taba tufan mutum kaɗan zai iya yin ibada da shi?
Ai jini ba najasa ba ne gaba ɗayansa. Balantana mu ce mu haɗa shi da sauran najasa. Duk sauran najasa ko fitsari ko mazi ko abin da ya shafi bayan gida ko ya ya taba ka babu afuwa sai ka kankare shi matuƙar ka sani, sai ka wanke shi, sai ka gusar da shi, sai ka wanke shi. Amma jini ba duka jini ba ne ke zama najasa. Idan mutum ya ji rauni, jinin da ke fita daga jikinsa ba najasa ba ne, zai iya sallah da shi. Jini na dabbobin da yake halatta ya halatta a ci su, kamar tumaki, awaki, kaji, zabi, shanu, raƙuma, mutum ya yanka wannan dabbobin jini ya fallatsan masa ya halatta ya sallah da shi. Ba najasa ba ne ba. Jini na mugunya duk ba najasa ba ne ba. Wani jini ne wanda yake najasa? Jini na al'ada, jini na biki, waɗannan duk najasa ne. Saboda haka mas'alar jini tana cikin mas'aloli da malamai suka yi saɓani a kanta. Mu yadda muka ɗauka duka jini najasa ne. Wannan haka yake, har cewa ana yin afuwa idan jini ya zanto ɗan kankani, yu'fa an yasirid dami. Wanne ne yasirid dami? Suka ce idan ya kasance kamar menene addirhamul bagali. To gaskiyar al'amari shine dukkan jini na dabbar da ya halatta cinta ba najasa ba ne, zaka iya yin sallar ka da shi. Abdullahi dan Mas'ud an gan shi ya zo ya yanka dabba, ga jini jikinsa, aka ce an tayar da sallah, ya ce dama ina da alwala, mu je, ya je ya shiga cikin sallah. Kuma sai yana cikin asabi ko al-awwal, na cikin fuqaha sahaba. Ga kuma wani sahabi da suka yi tafiya tare da sauran sahabbai, sai aka sa shi gadi da daddare, ya tashi yana kiyamul laili, sai wani kafiri ya zo ya harbe shi da kibiya. Da ya harbe shi ya cire ya jefar da ita, aka sake harbin shi da wuta ya cire ya jefar da ita, jini na ta zuba, bai tsaya ba har sai da ya kammala sallar sai ya ce assalamu alaikum. Da a aqidar su jini na jasa ne, daga lokacin da aka harbe shi sallah ta yanke kenan. Amma sai da ya ƙara sallar sa haka. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai ko akwai wani muhimmanci na karanta yasin ta baya baya a ɗauko daga ƙarshe a yi yasin?
A'a, wannan saba ma Allah ne ma ka karanta yasin da baya da baya. Wannan masu sihiri ne suke irin wannan ke. Wannan kar ka wulakantar da Alqur'ani mai girma. Qur'ani zaka karanta shi kamar yadda aka saukar da kai, kamar yadda aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A hankali daki daki, kuma a jerin zaka tafi, kar ka tafi da ba da ba. Wato mutum ya faro fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sannan kuma ya karanto ayar da yake bi mata ya dawo da ba har wannan, duk wanda wannan ya saba Allah ya istighfari. Kuskure ne. In za ka karanta Qur'ani ka karanta a jerin da yake cikin Alqur'ani, ka karanta jerin kowace aya, ayoyi ka karanta su a jeran su, haka ake buƙata.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ya kasance yana zuwa misali nan masallacin sallan tarawih, sai wani ya kira shi da sunan nasiha kan cewa tunda akwai masallatai a area su ba zai yi ya bar na can ya taho wani waje ba. Ko ya asalin maganar nan take?
Wanda ya bar wani masallaci daga unguwarsa ya tafi waje, ba a cewa baya da sallah, yana da sallah. Ya in dai a unguwar ku akwai waɗanda suke cika sallah irin yadda kai kake buƙata sallah ta cika yadda ya dace da shari'a, to ba za ka ƙetare masallacin unguwar ku ba ka je wani waje. In a unguwar ku ba a cika sallah yadda ya kamata, ka iya ƙetare masallacin unguwar ku zuwa unguwar da ke bi mata, zuwa wadda ke bi mata, har zuwa ko kilomita nawa. Saboda sallah ita ce mafi ingancin abu mai tsada, bai kamata mutum ya sakaci da shi ba. Akwai waɗanda zaka je ka bi su sallah kuma ya kasance suna gudu a sallah kamar an koro mutum, wai idan ka gama ka je ina kuma mutum ya Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, wana cewa da fadika ya tafi a guje, wai yar mubi ba yawa sai lada, ba yawa ba lada ne ai. Wallahi yadda ba ta da yawa ba ta da lada. Ya zama wasa da sallah. Yanzu irin wannan sallan in kai aka yi wa ya zanto kai ne kake biya, ba za ka biya ba.
Amma wannan in ga wannan gida ne injiniya ke na gida ke injiniya ke.
A ina?
A yadda na saba zuwa.
Shikenan zaka je kai kayanka. Zaka je kai kayanka. Ba wani haramci akan wannan.
Mai tambaya ta gaba yake cewa amar ƙarin bayani dangane da yin jam'i sau biyu cikin masallaci.
Wannan ai mun sha ansa wannan. Makaruhi ne maimaita jam'i a cikin masallacin da yake da limami rati. Wannan shine mazhabin Malik, shine mazhabin Imam Shafi, shine mazhabin Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Annabi, tare da sahabbai da dama, wanda ke nuna karhancin maimaita jam'i a masallacin da yake da limami rati. Idan ka zo an gama sallah kai ta kai kadai, kowa ya ta shi kadai, wannan shine yafi dacewa da koyarwar Annabi. Idan mutane suka yi ba a cewa sallar su ba ta yi ba, amma sun aikata makaruhi, su kwana da sanin cewa sun aikata makaruhi.
Dangane da kurewar lokaci za mu tsaya a nan ga tambayoyi, sai dai yan uwa baki wadda suka zo za su shiga itikafi suna tambayan malam ya musu bayani dangane da yadda za su shiga. Da
Wanda yake shiga itikafi niyya ce a zuci, da ka shigo masallaci da niyyar ka shigo itikafi, ka riga ka shigo kenan, ba kuma wani abu da zaka sake yi. Daga nan ma sai ka ci gaba da karatun Qur'ani ko da salatin Annabi ko zikirin da kake bukatan yi. Lokacin da Annabi yake shiga itikafi shine bayan sallan asuba. Waɗansu malamai suka nuna kuma ka shiga bayan magariba. Duk lokacin da ka shiga dai ya halatta. Idan ka shiga bayan asuba to kayi abin da yake ya dace daidai da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma mai itikafi zai iya bin sallolin da ake a masallaci na tarawihi ko na tahajjud, duk zai iya bi. Musamman in muka wanda suke cewa ba za ka bi tarawihi da tahajjud ba, sai malaman da suke ganin a sallan dare ba a karawa akan raka'a 11. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyin malamai. Akwai wanda suke ganin ko raka'a nawa kai ta halatta, dogaran su da hadisin Abdullahi dan Umar, salatul layli masna masna wa idza khashiya ahadukum al-fajra falyutir bi raka'a. Da haka za su iya duka waɗannan salloli, sai dai wajen wannan kasi wutri sau biyu, dan Annabi ya ce la wutrani fi laila. Sai Allah kai mu gobe kuma. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To idan ya zanto maganar sahabbai ba za ta zanto hujja, maganar ɗaiɗaikun sahabbai ba ta zama hujja, maganar tabi'ai ma kenan ba ɗaiɗaikun tabi'ai ba za ta zama hujja ba. To ballantana maganar tabi'u tabi'ina, babu ɗaya daga cikin su wanda maganar sa za a ɗauke ta a matsayin hujja. Ƙarin bayani akan wannan matsala shine, yaso da dama akan samu wani sahabi ya ba da fatawa kishiyar fatawar ƴan uwansa sahabbai, kuma ka ga a fili za ka iya gane kuskure. Yanzu misali a cikin suratul Tauba, Allah maɗaukaki yana magana dangane da waɗanda suke ba sa bayar da zakka. Yace allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Abinda wannan aya take magana, tana magana da allazina yaknizuna adh-dhahaba, waɗanda suke taskance zinari, wal fiddata da azurfa, Wala yunfiquna ha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita, ba sa ciyar da wannan azurfa ko zinari fi sabilillah dan ya cikin tafarkin Allah. Sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba wadda take mai radadi. Yaushe wannan azaba za ta faru? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da za a kona mutum alaiha akan wannan taska ta ta dukiya, a narka wannan kuɗi su zanto wato kaman wata dalma narkakkiya ta wuta, wuta na ci a ɗora shi akai. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, sai a rinke musu lalas ana kona jibahuhum, wato ainihin fuskar su, wa zuhuruhum da gadan bayan su da gefen su ko ina, jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ana cewa kowane ɗaya daga cikin su haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance kuka ki fitar da haƙƙin Allah a ciki, fa zuqu ma kuntum taknizun, ko dan dane abin da kuka ɓoye ba ku fitar da haƙƙin Allah a ciki. To wannan aya duk sahabbai sun yi ijma'i cewa tana magana ne ga mutumin da ya mallaki dukiyar da ta isa a fitar mata da zakka amma sai ya ki fitarwa. Sai sahabi guda ɗaya Abu Dharr al-Ghifari ya ce ba wai masu zakka take magana ba, wannan aya tana magana ne akan dukkan wanda ya kwana da dinari ɗaya a aljihunsa, ko da dirhami ɗaya a aljihunsa, ko da wazobiya ɗaya a aljihunsa. In dai ya kwana bai ciyar fi sabilillahi ba, to magana ta kare, za a ce da shi yau mai huma alaiha fi nar jahannama ta shafi, ba bai sai bi azabin alim ta shafi. To yaya za a yi da wannan fatawa ta Abu Zar al-Ghifari? Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa sama bata yi inuwa ba, ƙasa bata cicciɓi nauyin wani mutum ba mai gaskiyan harshe da ya fi Abu Zar al-Ghifari.
Allahu akbar.
To ga fatawarsa ya ce kar wanda ya fara da koko. Don haka a mazhabin Abu Zar al-Ghifari duk abin da ka samu a yini to sai ka yi bukatun wannan yinin. In kai bukatun wannan yinin ga abincin ga abincin ka ba za ka ajiye na gobe ba, sai ka bayar da sauran sadaka fi sabilillahi, ka dogara ga Allah da safa kuma ka nemi na rabin.
Allahu akbar.
Yanzu a nan in mun ɗauki maganar sahabi a matsayin hujja, to ya za mu yi da wannan fatawa da Abu Zar al-Ghifari? Ai lalle yanzu za mu gamsu maganar sahabi ba hujja ba. Ga Bilal, Bilal wanda yake mai falala, bawa ne asalinsa mutumin Habasha, yana ƙarƙashin Umayyah bin Khalaf. Abubakar Siddiq ya saye shi, da ya saye shi ya yantar da shi, da ya ga ya musulunta ya saye shi ya yantar da shi. To Bilal wato yana da abin nan, yana da falala ƙwarai da gaske cikin musulunci, har Umar dan Khattab ke cewa wato Abubakar shine shugabanmu kuma shine ya sayi shugabanmu ya yantar da shi. Wato yana nuna Bilal da Abubakar suna da falala sosai da sosai, suna cikin asabiqun al-awwalun.
Allahu akbar.
Yake cewa Abubakar sayyiduna wa qad a'ataka sayyidana, Abubakar shugabanmu ne kuma ya yantar da shugabanmu wato Bilal. To Bilal duk sahabbai sun tafi bisa ga cewa idan za a yi layya, za a yi layya ne da rago kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Rago ko dan akuya ko tinkiya ko akuya ko abin da ya sama da wannan. Amma shi Bilal ya ce idan baka da rago sai ka samu lafiyayyen zakara ka iya layya da shi. Shi za ka yi layya da zakara.
Wannan fatawa akwai daɗi ya karanta Allah.
Wannan ba tana da daɗi ko? To idan an hada ta da ta baya fa.
A'a, ina ba.
Kaga wannan fatawa ta Bilal, sai a ce Bilal dai kan Allah ji kansa da gafara.
Amin.
Kuma lalle ya dace shi dan aljanna ne, annabi ya faɗa tun daga gidan duniya, amma wannan fatawar ba za ka ba. Ga fatawar Abdullahi dan Abbas dangane da abin da ya shafi gado a wata magana da aka rawaito daga gare shi. Allah madaukake yake cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka. Yace yusikumullahu, Ubangiji na muku wasiki fi auladikum dangane da lamarin ƴaƴanku. Idan kun mutu kun bar dukiya, lizzakari mithlu hazzil unthayayn, kowane namiji ɗaya a ba shi rabon mace biyu.
To sai Allah ce fa in kunna nisa'an, idan ƴaƴan da mamaci ya bari sun zanto mata ne, fawqasnataini, sama da guda biyu, falahunna thulutha ma tarak, to sai a ba su 2/3 na dukiya. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. Fa in kunna nisa'an fawqasnataini, idan mamaci ya bar ƴaƴa mata fawqasnataini, sama da biyu, kamar yadda zahirin aya ke faɗa ko, falahunna thulutha ma tarak, to lalle sai a ba su 2/3 na dukiya. To daidai kan gaba sai ce wa in kanat wahidatan falaha nisfu, idan ya ce ɗaya mace mutum ya bari, to za a ba ta rabin dukiya, shine abin da ta cancanci a bata. To a nan Allah ya faɗi rabon ya guda ɗaya nawa za a bata? Rabi. Sai ce ya sama da biyu nawa za a ba su? Kashi 2/3, ko da sun kai su miliyan 1 haka za a ba su raba a tsakanin. To ƴan mata guda biyu fa nawa za a ba su? Ya dai faɗi ɗaya ko? Ya kuma faɗi sama da biyu. Nawa ne sama da biyu? Uku zuwa abin da ya sama. To shi yasa duk sauran sahabbai sai suka ce abin da ake nufi da fauka suna nan ana nufin isnatayn kuma fauka, biyu zuwa abin da ya sama da su, ba wai ana nufin uku zuwa abin da ya sama da su ba. A'a, daga biyu zaka fara da Allah ce fauka suna tayi. Shi yasa wadansu suke cewa fauka ɗin nan ma ai ma'ana kamar sila ce a cikin magana, an kawo ta ne litawkidil ma'ana, ana nufin isnatayn kuma fauka. Da Allah ce fadribu fawqa al-anaqi wadribu minhum kulla banan. Idan an zo yaki aka ce ka dace kan mutum, ina zaka sarar takobi? Wuya. Sai Allah ce fadribu fawqa al-anaqi, ku yi sara sama da wuya. To ina ne sama da wuya? Sai suka ce fauka nan ba aikin ta ƙarfafa ma'ana, amma abin da suke nufi fadribul a'naqa wadribu kulla banan, ku sari wuya, ku sari kowace gaba. Amma da aka ce fauka al'anaqi, iska za ta tsara ki. Ina fatan kun fahimta. To dan haka sai suka ce fauka a nan gurin ma'ananta isnatayn kuma fauka, biyu zuwa abin da ya sama da biyu. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ya'yan mata guda biyu shi ba su da gado tunda ba a faɗi komai nasu ba. Idan ɗaya ce dai tana da rabo, idan kuma sun kai su uku zuwa abin da ya sama to su ma suna da rabo, amma guda biyu dai to.
Allahu akbar.
Shi boko suna ne sai sam daga uku kenan. Kaga idan aka wannan fatawa ta shi biyu ba su da rabo. To kaga ba za a bi Abdullahi dan Abbas ba wajen wannan fatawa ta shi da aka ruwaito daga gare shi. To haka inda za ka yi ta bin ɗaiɗaikun sahabbai kan matsaloli da dama, to za ka samu an samu wani ya fantare a wani wuri, wani ya fantare a wani wuri. Abinda nake nufi ya nufaci daidai amma sai ya kuskure tun da shi ba masumi ba ne ba. To a ce akan karan kansa yana da lada tun da ba san rai ya faɗa ba, ijtihadin sa ne ya kai zuwa ga wannan abu. Amma kai da ka zo bayan ka baka cewa tun da dai wani ya faɗa ni sai na tafi akan wannan, tun da dai sahabi ya ce kaza kuma sahabai an ce dai in aljanna ne, to lalle dan aljanna ne ya wannan aikin ni ma sai na yi. To dan aljanna ne ya Allah ya ce maka, kai kuma wa baka labari ma adraka anna Allah qad ghafara laka, shi ya samu aljanna da aljanna din. To wannan shine misalin da ya kamata a kula. Haka kuma tabi'ai su ma al'amarin su tunda an samu daga cikin sahabbai ga irin waɗannan fatawa da dama wanda zaka samu wani ya faɗi fatawa ta sabawa da sauran sahabbai yan uwansa kuma ba ta zama hujja. To haka dukkan tabi'ai, haka dukkan tabi'u tabi'ina, babu wanda maganar sa shi kadai take zama hujja a cikin addinin musulunci, amma in ta dace da alqur'ani, ta dace da hadisi, to koda gefensa opposite din maganar sa an samu mutum 100 sai kuma ta su dace da qur'ani da hadisi ba, to ta wannan guda ɗayan za a ɗauka. Ana dubawa ne ba wai dan waɗannan sun fi yawa maganar su ta zama daidai, dan waɗannan sun zama ƴan kaɗan maganar su ta zama kuskure. A'a, kusancin abin da qur'ani da kusancin abin da hadisi. Shi yasa suka ce idan Abdullahi dan Abbas aka tafi bisa ga fatawarsa, mata biyu kenan ba su da gado. Sai suka ce sanadiyyar saukar wannan aya ta yusikum Allahu fi auladikum, ai wata mace ce tana da ƴan mata guda biyu da mijinta, sai mijinta ya mutu. To wannan mijin nata yana da kane, sai kanan ya zo ya ɗauke dukiyar gaba ɗaya ya tafi da ita, bai ba wa matar komai ba, bai ba wa ƴan matan komai ba. Sai ta zo ta kawo ƙaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wane ya riga ya mutu, Ya bar dukiya amma dan uwansa ya zo ya ɗauke wannan dukiyar, ga ƴan mata guda biyu wanda ya mutu ya bari sun isa aure, ko ba da za a aure da su ba tare da kuɗi ba, yaya za a iya ɗauke dukiya ta kuɗi ta? Sai annabi ya ce ba ni da wani hukunci yanzu ki ta sai Allah ya saukar mun da aya. To sai Allah ya saukar da aya yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhihi al-unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn. Sai annabi ya kirawo sai ce to ga abin da Allah ya ce, sai ya kirawo wanda mutum ya ce kawo kashi 2 bisa 3 na dukiya a bai wannan ƴaƴan, ita ko matar ka ba ta kashi 1 cikin 8, sai kuma sauran ya zama naka. To tunda annabi ya ɗauki sulusani ya bai wa waɗannan ƴan mata guda biyu, ya nuna wannan fauka suna kai ne lalle ana nufin isnatayn kuma fauka, da tafsirin annabi da hadisi ingantacce daga annabi kuma ruwayin Imam Ahmad bin Hanbal. To kaga wannan sai nuna kenan ba za a ɗauki wancan ra'ayi ba da yake cewa wato sai uku zuwa abin da ya samu. To dan haka wannan shine matsala. Sai dai abin da malamai suke cewa mutum ana so ya kyautata ladabi ga malaman da suka gabace mu, musamman karnin sahabbai, karnin tabi'ai, karnin tabi'ut tabi'ina, karnin da mutanen kirkin da ke cikin sa suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma khairiyya ta tabbata da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan lokaci lokaci ne mai alheri. To sai mutum ya kyautata ladabi dangane da ma'amalantar maganganun su da zai gani cikin littattafai, ko ya ga maganar wani ta saba wa wani, maganar wani ta saba zahirin Qur'ani. Ba daidai ba ne ka zo ka ce Imam Malik ba shi da hujja, Imam Shafi da ƙarfi haka, sai a ga kamar akwai ɗan rashin ladabi haka. Amma dai abin da Malik ya faɗa ijtihadin sa ne, sai dai kuma ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zato na ga Imam Malik wanda yake ana kiransa Jabalul Hibbi, wato makura wajen haddace hadisin Annabi, inda wannan hadisi ya bayyana gare shi tun farkon al'amari da bai ba da fatawa da kishiyarsa ba. Saboda haka ni zan riƙe wannan hadisi. Kaga wannan ya kula da bi haka. Da yadda kace a kai wannan magana Shafi'i baya da hujja, Ahmad baya da hujja, to sai zan to mutum bai kyauta ladabi ba ga magabatan. Kamar yadda ba daidai ba ne ka zo ka ce tun da dai Malik ya faɗa to ba ruwa na da abin nan. Sai ga hadisi da ka ce a'a ko da da hadisi ai kila ya ganke yin aiki. Kaga nan gurin ka munin zato ga Malik cewa ya ga hadisin Annabi ya yin aiki ya kawo ra'ayinsa. Tuhumar da kake yi inda yana nan sai kun je kotu. Gara ka ce ma bai gan shi ba to sai ka ba shi hanzari kenan. Ai lalle bai ga wannan hadisin ba, da ya gani da ya aiki da shi. Fiye da kace ai ya san wannan hadisin amma bai aiki da shi, bai ba da fatawa da wannan, to ya fi ni sanin ma'anar sa kenan. Yanzu tuhumar sa kake kenan. To waɗannan shine ma'amalolin da ya kamata mu yi dangane da karnin da ya wuce. Duk waɗanda suka gabata ɗin nan, Ubangiji ya riga ya nuna duk wanda suka zo bayan su rinka roƙa musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ma'ana wanda za su zo bayan sahabbai za ka suna cewa rabbana ghfir lana, ya Ubangiji kai mana gafara, wa li ikhwanina kuma kai gafara ga yan uwanmu allazina sabaquna bil iman, waɗanda suka rigaye mu da imani. Dukkan wanda ya riga ka da imani wannan addu'a ta shafe shi. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ya Allah kar ka sanya a cikin zukatanmu wato wani ganin kyaki dangane da mummunai. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai ne ra'uf wato mai jin kai, rahim kuma wato mai jin tausayi ga bayansa. To haka ake son duk wanda suka zo baya. Dan haka da Allah ya kawo magana cikin suratul Tauba ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, hukuncin suna can gaba, sai aka yi adabi wallazina tabauhum, ba a ƙyale ba sai aka ce bi ihsanin. Wallazina tabauhum bimaza? Bi ihsanin. Da kuma wanda suka bi su da kyautatawa, ba wanda suka bi su da munanawa ba. Kenan wanda suka bi su da munanawa ba za su tashi a cikin su ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wallazina tabauhum bi ihsan, gaba da sai ya ce me radiyallahu anhum wa radu an. Kenan allazina tabauhum bi ghairi ihsan la yadkhuluna tahta ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duk suka bi su ba tare da kyautatawa ba, ba tare da mutuntawa ba, ba za su shiga ƙarƙashin yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala ba da ya faɗa cikin wannan aya.